Kuma duk abin da zani ni ina da hujja da dalili. Sai dai kawai in baka gamsu da hujjata da dalili na ba, wannan kuma ba zai zama dole in ce sai ka gamsu ba. Shekaran jiya ko kuma sati 2 da ya wuce, wani dan uwa daga Tawa, dan goyon bayan CNSP ne, dan uwa ne aboki, ya ce mun ya je Najeriya ya sawo kaya. Sun taho da shi da abokin shi, su biyu suka je suka sawo kaya. Shi ya sawo kaya na wajen jika 500, an mai duwa na man jika 250. Nawa zai ci kenan? Riban nawa zai samu? To ba shi ne matsala ba, ya ce ya ga ɗan uwan shi, abokin shi wanda suka taho da ya sau kayan jika 250, an mai daiduwa na man jika 100. Wani irin rashin imani ne wannan? Wani irin rashin tausayi ne wannan? Nawa za a ci kenan? Kayan jika 250 amma tax daiduwa na man jika 100, kamar za ka shigo da ƙwaya ko za ka shigo da hoda.
A labarai ne daga jamhuriyar Nijar, inda muke taɓo kowane sashe na jamhuriyar Nijar, muna jin ra'ayin mutane da kuma sauransu, inda muka hango ɗan ƙasa yana baje kolinsa kamar yadda ya saba, yana sukar CNSP ga irin abubuwan da ake yi a akan hanya, yadda ake yin taxing ɗin jama'a, inda ya ba da misalai irin abubuwan da suke faruwa a Nijar, yake nunawa wannan ba daidai ba ne, tunda talaka aka ce yana yi wa aiki, to ya kamata talaka ya samu sauƙi a ƙasar Nijar. Ya fito ya ce shi ba ruwansa ba ne wai don wai a zo a kama shi ko kuma a yi masa wani abu, amma don Allah abin da yake roƙo a gwamnatin CNSP, a sassauta wa al'umma, a sassauta wa al'umma. Mutane suna yi masa complain da irin abubuwan da suke faruwa, suna zuwa suna gaya masa a DM ɗinsa, inda yake nunawa cewa shi ba zai tsaya ya riƙe hannunsa ya gani irin ana yin abubuwa kuma a ce babu wanda yake yin magana ba, saboda yanzu wasu mutanen tsoro suke yi don a zo a kama su. Yayi ƙarin bayani cewa shi ɗan CNSP ne, ya kuma nuna ita dama gwamnati ba sai ta yi abu 100% ba, amma ko da ta yi shi 50% sa a yaba mata. So ya kamata ya ba da shawara wannan gwamnati ta CNSP ta duba irin abubuwan da ake yi a kan hanya, inda yake ƙarin haske akan cewa mai yiwuwa ma Tchiani, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, bai san da wannan abubuwan da ake yi ba, a inda yake haskawa yake cewa don Allah a je a yi bincike a kan haka. AMD TV ce take kawo muku wannan labari da ɗumi-ɗumi ga akwatin talabijin ku. Ku yi mana like, ku yi mana share, saboda 'yan uwanku da ba su ji ba su samu wannan labari.